Tofa turkashi. Rahotanni da ɗumi su da suke iske mu daga jamhuriyar Nijar a yanzu haka. Mai sauraro, izuwa yanzu dai jamhuriyar Nijar sun ƙi ba da lamunin buɗe iyakokinsu da Najeriya da kuma ƙasar Benin, wanda a yanzu haka a yau dai kimanin kwana 10 kenan da ƙungiyar ECOWAS ta ce ta janye wa ƙungiyar AES wacce ta haɗa jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso takunkumi. Hakan ta jawo cece kuce da kuma batutuwa wanda zuwa yanzu ya ci a ce hukumomin sun buɗe iyakokin domin samun shige da fice da kuma kasuwanci mai ɗorewa tsakanin bodar jamhuriyar Nijar ɗin, Benin da Najeriya. Wannan lamari dai, mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin takaitaccen rahotannin da muke ɗauke da su akan wannan lamari. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah kuma ya mana gamdakatar. Mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Jamhuriyar Nijar, kwanaki 10 bayan ECOWAS ta ɗage wa ƙasar takunkumai da suka biyo bayan juyin mulki, har ya zuwa yanzu hukumomin Nijar ɗin ba su ba da izinin buɗe iyakokin ƙasar da makwabtansu ba kamar Najeriya da Benin. Wannan lamarin dai ya jefa mazauna yankunan cikin damuwa. Wakilinmu na jihar Tawa, Isuhu Mamman, na ɗauke da ƙarin bayani.
A ranar 24 ga watan da ya shuɗe ne ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko kuma sai da yawo ta shinye lokacin kangin da ta kakaba wa ƙasar, ciki har da na iyakokinta da ƙasar. To sai dai kuma bisa ga dukkan alamu murna ta koma ciki ga mazauna wasu yankunan ƙasar da ke kan iyakokin Najeriya ko kuma Benin, inda har yanzu ƙofofi suka kasance kulle. Na zanta da wasu mazauna na Birnin Konni, wani gari da ke da iyaka da tarayyar Najeriya, irin su Tasu Mai Kasa Tabalo Nijar.
An ce an buɗe boda tsawon mako guda, an buɗe takunkumi, to mun ji ga haɗi amma ba mu gani a ƙasa ba. A yau dai idan za ka ta Illela sai ka sabka ƙasa, wanda zai hito daga Illela zo Konni sai ya sabka ƙasa. Kenan ko inda an buɗa da kowa ya bi ta saman guduran ya wuce. Sun yi shiru shiru, muna son su yi magana saboda maganar da aka faɗi mu ta in ta tabbata gaskiya ne, amma yin shiru haka ba mu iya mu gane gaskiya.
Su ma dai direbobi da ke sufuri tsakanin ƙasashen biyu na tsokaci kamar haka.
Duru a sunana lokacin da an ka rufe inda aka gangarawa ƙasa, har yanzu nan da aka gangara ba a bi kwalta, a buɗe kwalta ba, dan dai ban gani ba ni dai, ko ba gaskiya ba, har yanzu ƙasa na aka.
Gaskiya dai mu gare mu ba a buɗe ba, dan koyaushe muna shiga, ni dai ban ga an buɗe ba. Daji ne ka zagaya yan bi in ta yi kuma don mafi yawan direbobin mu da na Illela da na Kwanne da na Sokoto daji muke bi. Tun lokacin da aka ce an buɗe har yanzu mu ga direba mai bi boda ba ya bai wuce. Mu dai ba mu gani ba, muna dai bi daji, muna gangara, muna taya, muna yi abincin mu dawo.
Tuni dai wasu daga cikin al'ummar suka soma nuna damuwarsu ga manufar sojojin da ke jagorancin ƙasar a dangane da wannan tsayin gwamin jakin da suka yi.
Abdulkadir nake. To, musamman abin da a wannan matsala ba. An ce muna takunkumi an hidda. Kuma bododi muka dibe an ce an buɗe, kuma ba mu gani ƙasa ba, saboda ba mu ga hanyoyi mutane ya kai da kawo ba. Ba a buɗe ba kenan. Faɗi na ɗaya an kai ga takarda kuma manya sun ƙi magana. To mu talakawa a ana aka nuni da mu. Mu cika mu ko a aka so da mu.
A can ma ɓangaren iyakar Benin da ƙasar ta Nijar haka ne jama'a ke cikin wannan yanayin, sai dai kuma wasu 'yan ƙasar da yanzu haka ke zaune a ƙasar ta Benin na ba da irin tasu shawara ga abin da suka kira zaman doya da manja, in ji Abdulwahab, wani ɗan asalin ƙasar ta Nijar.
Ni ina nan Kwatano tun 1988. Mu gaskiya mu da ke nan ciki ban ba da goyon bayan ba Nijar ta buɗe, sai da in an zamana an tattauna.
To sai dai ga Malam Zabairu Abdurrahman, manazarci al'amuran yau da kullum, ya ce akwai buƙatar bin lamarin sannu a hankali kama a yanke duk wani hukunci a kai.
Ba wani al'amari wanda ya canza dangane da buɗe bodan nan. Mu abin da muke nazari shine watakila ko su hukumomin da suke tsare da bodan ba su samu takarda rubuce ba, umarni daga sama ta ɓangaren shi ainihin shugaban ƙasa na Nijeriya, tunda shi shugaban ƙasar Nijeriya kamar shugaba ne na ita kanta ƙungiyar ECOWAS. To nan umarni yana tasowa ne daga ƙungiyar.
Kwanaki kalilan ne bayan janye takunkuman, tarayyar Najeriya ta sake jona wutar lantarkin da ta rucewa ƙasar, wacce kuma hukumomin suka karɓa da hannu biyu. To ila kulli hali dai harkokin kasuwanci na fuskantar ƙalubale a kan iyakokin, yayin da har yanzu jama'a daga ɓangarorin ke shige da fice ta barauniyar hanya, abin da ke tattare da hadarin gaske duba da barazanar 'yan bindiga masu garkuwa da mutane.
To wannan kenan.
Mai sauraro, ka saurari ɗan takaitaccen rahotannin kan halin da ake ciki ne kimanin kwana 10 da janye takunkumi ga jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso domin a sami maslaha da kuma daidaito. Hakan ta jawo dai jamhuriyar Nijar zuwa yanzu suka ƙi furta buɗe iyakokinsu na ƙasar Benin da kuma Najeriya, wanda al'umma ke ganin baikin haka murna ta koma ciki. 'Yan ƙasar sun fara nuna damuwarsu akan wannan lamari kamar yadda dai kuka ji. Zuwa yanzu babu wani bayani da kuma rahotanni da suka fita daga hukumomin jamhuriyar Nijar ɗin, Mali da kuma Burkina Faso kan abin da ya shafi janye takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta yi a ranar 24 ga watan Fabrairun da ya wuce, wanda wannan lamari dai sai dai mu ce za mu tara mu raka kuma mu jira domin jin abin da zai je ya zo dangane da wannan rahotanni da muka kawo muku daga hukumomin jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Ala ayi halin dai muna fatan Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai ya tabbatar da zaman lafiya da sulhu tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin, Mali, Burkina Faso da kuma ƙasar Najeriya akan wannan lamari. Muna fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya iya mana baki ɗaya ya kuma yi mana gamdakatar. Mai sauraro, za mu so mu ji tsokacinka, kwamen ɗinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika mai sauraro, muna sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tashar tamu mai albarka, danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.